Imam kai min kiranka kiranye Husaina, nima in shiga jirgin waliyai Husaina, in je Karbala Kubba
Illa daga turba.
Giyar sanka na sha na yi maye Husaina. Hussein, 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 Hussein. Imam kai min kiranka kiranye Husaina.
Makaifa sun ka zagaye mutan agab da Kufa, sun ka zo cika umarnin kalifa, wai Yazidi ne ya ce su filla kaina.
Wa Hussein, Husaina wa Hussein, wa Hussein, Husaina wa Hussein.
Makiya hakan suka yi wa nabiya, sun kasa wuta cikin gidan Aliya, Alhassan ya sha gubar Banu Umayya, yau shirin Sakifa ya iso a kaina.
Wa Hussein, Husaina wa Hussein, wa Hussein, Husaina wa Hussein.
Ban fito bani dan na yaɗa ɓarna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu kallon, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV mai tarin albarka. A kamar yadda kuke gani, yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah na garin Katsina da kewaye ne suka fito ga gagarumin muzaharar tunawa da ainihin waƙi'ar Karbala ta Imam Hussein alaihi salam, wato wanda suke kira da tattakin Yawma Arba'ina. A kamar yadda kuke gani a muzaharar, yan uwan sun fito cikin lumana ba tare da ainihin haɗa cunkoso ko tsangwama ga al'umma ba, domin ainihin isar da saƙo kamar yadda suka saba. A ku ci gaba da kasancewa da ainihin wannan tasha ta UG Channel TV domin ci gaba da kallon rahoton wannan muzahara da take gudana. A kasance da mu, ku kasance da mu, kada ku gajiya. Abu Sabah.
Come on, come on, come on. Come on!
Yana daɗa cewa ba za mu manta ba. Kun fa san abin da kuke ahli baitu kun ka
Masu kallo, kamar yadda kuke gani dai, kamar yadda muka yi alƙawarin za mu kawo muku rahoton yadda wannan muzahara ke gudana. To yanzu ga wani ɗaya daga cikin waɗannan mutane 'yan Shi'a da ke gudanar da wannan muzaharai wanda za mu tattauna da shi mu ji shin menene ya hito da su kuma me yasa ma suka hito. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A malam, da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Awwal Mai Zahara Magamar Jibiya.
Shin Malam Awwal Mai Zahara, daga ina ka zo nan wurin?
Na zo daga Jibiya Local Government under Katsina State.
To masha Allah, Malam Awwal Mai Zahara, menene ya kawo ka nan? Ka baro garin ɗungurungum ka zo nan garin.
Eh, dalilin zuwa na wannan tattaki, na zo ne domin taya manzon Allah da iyalansa jaje na kashe masa jikansa da aka yi a filin Karbala, wanda wasu daga cikin gurɓatattun musulmi suka haɗu suka yanka Imam Hussein a Karbala tare da tsare masa sahabbai gabaki ɗaya a wannan fili na Karbala.
Shin Malam Awwal, menene alaƙar ainihin kashe shi a Imam Hussein da kai magana a Karbala da kuma wannan tafiya da kuke yi?
Alaƙar shi wannan kashe Imam Hussein da ita wannan tafiya da muke yi, shi Imam Hussein bayan an kashe shi an ja iyalan shi a ƙasa, wanda an yi tafiya da su mai dogon zango. To bayan haka akwai sahabbai daga baya da suka fara ɗabbaga ita wannan sunna ta wannan tafiya da aka yi da su daga Najaf har zuwa Karbala. To haka shi ma wannan tattaki na 40 na Imam Hussein, mu ma muna ɗabbaga wannan sunna tasu, wanda ko a Ahlus sunna suna cewa ka ɗabbaga sunna wadda take hasana, mai bi ma'ana mai kyau. To mu ma wannan dalilin yasa muke ɗabbaga wannan sunna, wanda za ga miliyoyin mutanen da suka fito a yau sun fito ne domin su taya gidan manzon Allah jaje na kashe masa jikansa da aka yi.
To.
To Malam Auwal, shin ku kaɗai ne 'yan Shi'a almajiran Malam Zakzaky kuke yin wannan irin wannan tafiye-tafiye ko kuwa da wasu ba'arin al'umma?
Eh, gaskiya a da dai 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky mu ne muke yi, amma dai yanzu za ga har wasu sun kan zo su jajanta, su ba da tasu gudunmuwar, su ma su nuna sun jajanta, wanda in kana kallon labarai ko a Iran da ake yi, Ahlus Sunna sun kawo ɗauki sosai na can ƙasar Iran, sun kawo ɗauki da gudunmuwoyinsu domin su taimaka masu tafiya yau 40 tattaki kenan.
Shin Malam Auwal, shin ku kaɗai ne ainihin almajirai da ɗalibai kuke yin irin wannan tafiya ko kuwa har da malaman ku?
A'a, wannan tafiya ko da hada malaman mu gaba ɗaya da ƙannenmu da yayyenmu, kai ko da na jariri na goye ba a barin shi gida. Sai ya zo. Kuma fatan da muke, kowa daga cikin al'ummar musulmi su fahimci wannan abin da ake yi ba wai na 'yan Shi'a ba ne, a'a, na al'ummar musulmin duniya ne baki ɗaya.
To Malam Auwal, a tarbiyyar wannan aiki da kuke yi duka kuna yin shi ne bisa jagorancin wane ne?
Eh, wannan aiki muna shi ne bisa jagorancin shugaban Maulana Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah, wanda shi aka zalunta, aka baje masa gida, aka kakkashe mashi almajirai, amma duk da haka bai ce mu fasa ba. Yau
To yanzu wane hali shi malamin naku yake ciki?
Yana fama da cikin rashin lafiya, yana fama da jinya wanda kowa ya sani, ba abu ba ne ɓoyayye, kuma gwamnati ta yi biris, al'umma sun yi biris sakamakon rashin bashi fasfot ɗinsa da aka yi ya je ya nemi lafiyarsa a inda zai nema. Bai ce a neman masa ba, a bashi fasfot ɗinsa ya je ya nema da kanshi.
To amma Malam Auwal, da kwai kamar yadda dai al'umma da tana gani, akwai bidiyoyi na jawaban shi jagoran naku da ke fita sababbi, wanda in ka gan shi ba za ka ce gaskiya yana buƙatar ganin wani likita ba. Shin me za ka ce akan wannan? Kuma kai gashi yanzu kana cewa an ƙi bashi fasfot domin ya je neman lafiya.
To gaskiya abin da zan ce akan hakan shine, shi jagora waliyin Allah ne. Sannan dan kaga ana hidda bidiyon shi ba shi ke tabbatar maka da cewa ba, in dai ba shi ka tambaya ba, ba shi ke tabbatar maka da cewa eh bai da lafiya ba shi jagoran mu. Saboda haka kiran mu ga gwamnati ta gaggauta bashi fasfot ɗin shi, dan akan fasfot ɗin shi shirye muke da mu ba da ranmu. Akan fasfot ɗin jagoran mu shirye muke da mu ba da ranmu gaba ɗayan mu.
Wa Maulana, idan ku Yazidawa ne, mu kun gan mu ne Husainawa. Wa Husaini wa Maulana, Zakzaki Husaini zamani Zariya Karbala Yazida.
Bayan shahada da rawa zaki Wanda ke yashe babu agaji. Zainab. Kuwa da kukan yara zaki je. Zainab. Ko zara mashin keke ratsa ƙirji. Ko zara mashin keke ratsa ƙirji. Wa akila wa sabira. Ummul masa'ib ne mai kiban kwana.
Matan da wata na za su bi.
Zainab.
Za su yanke kanta cikin kabulan da me.
Zainab.
Kai za ki bi ko jikin za ki bi.
Zainab.
Ya kafatal azam.
Yau ga bakar rana ya kafatal azam. Yau ga bakar rana. Wa akila wa sabira. Zainab. Ummul masa'ib.
Malam, wani saƙo za ku isar ga al'umma akan wannan tafiya da kuke yi?
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama wannan lokaci mai albarka wanda muka fito domin nuna kokenmu na kuma tunawa da jagoranmu Imamu daga cikin a'immatun nabuwa, Imam Hussein alaihi salam. Alhamdulillahi, shi wannan abi kusan sai mu ce ga addini ba baƙo ba ne, sai dai rashin jaddadawa ga sauran ita al'umma. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala hikimarsa yanzu ya yi mana baiwa da wani bawan Allah wanda Allah ta'ala yake so kuma ya faɗakar da shi domin ya faɗakar da al'umma wannan kira na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Saboda haka alhamdulillahi, abin da za mu ce ma ita sauran al'umma wanda muke wannan tafiya tare da su, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu kuma ya ba mu sabati, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗakar da waɗanda ba fahimci abin da muke yi ba, saboda wani bai sani ba, amma sakamakon wannan fitowa da muke yi, wala Allah ko ya tambaya, wala Allah kuma labari ya je mashi, to sai ya falka, sai ya sanya, to sai ya ji ashe shi ma da ya san da ya fito da an yi da shi.
Tunda al'umma gidan manzon Allah ta kowa ce, tunda manzon Allah na kowa ne. Muna fata Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya taimaka mana, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu.
Wa Husaini wa Maulana.
Idan ku Yazidawa ne, mu kun gan mu ne Husainawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Zakzaki Husainin zamani, Zaria Karbala Yazidawa, wa Husaini wa Maulana.
Lamari garan me ya tabbata wanda shi za ya kau da Yahudawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Wanda sun kai da shi musulunci sun ka samar da nasu Umayyawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Ga Amerika ga Isra'ila su da ‘yan kan zaginsu Sa'udawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Masu Da'ish da ISIS, Boko Haram da ‘yan
To masu kallon mu, kada dai ku gajiya da bibiyar wannan tasha wato UG Channel TV domin samun ci gaba wannan
Maulana.
Su suka sanya gwamnati a ƙasar nan take kuntata wa talakawa. Wa Husaini wa Maulana.
Tabbacin addini zai tabbata, shi yake sa ku harbi Husainawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Idan ku Yazidawa ne.
To mama, barkanku da wuni.
To barka ka dai, alhamdulillah.
Masha Allah, ko za mu so mu ji sunan naku?
Sunana Binta Lawal Kafa.
To masha Allah Malama Binta, gashi mun haɗu da ku a wannan wuri na da ake kira tattaki. Ba mu san ko wane irin saƙo ne kuke so ku isar ko kuma menene ya faru da shi har ya assasa a wannan tattaki da kuke takowa, tunda mun ga cewa kusan duk garuruwa kuka baro kuka haɗu a wannan wuri kuma kuke ta wannan tafiya. Ko wane irin saƙo ne kuke so ku isar ma al'umma?
Assalamu alaikum. To mun fito dai wannan tattakin arba'ina ne saboda isar da saƙon da abin da aka yi ma Imam Husaini a Karbala, wanda kowace duniyar musulmi ta san kisan gillar da aka yi mashi. To shine mu ma muke fitowa kamar irin wannan lokaci mu yi da saƙo ga waɗanda ba su san abin da yake a ciki. La'a. To shine idan duk wanda ya gamu zai iya za an tunasar da shi ne akan abin da ya fito da mu, me ke faruwa. To mun fito ne akan raya wannan munasaba ta arba'ina.
To kuma na ga ga rana ga ana ta tafiya, ko babu alamun gajiyawa ga ku? Kuma na ga hada ƙananan yara ake ta tafiya, kuma ga manyantaka, kuma ga rana dai ba alamun gajiya.
To ai dama ita shi lokaci ne ita wannan rana, kuma wanda ya fito ibada ai ba wai takamashi a ce zafin rana ko ruwa ya hana shi ba. To a haka muna fatan Allah ya karfafe mu. Muna fatan Allah ya karfafe mu, ya karfafi rayuwar mu, ci gaba da ɗabbaka abin da yake a
Rabbi salli alal muqtari dan Amina Habibu gurin kowa.
Wa Husaini wa Maulana.
Alihi masu girma, Ali da Fatima da Sanain Aliyawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Duniya lahira ba ma bayan mutum sai gare su ya karɓowa.
Wa Husaini wa Maulana.
Kuma rayuwar mu gaba ɗaya fansar Alabaitu Husainawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Sanadin zuwan addini gwamnati ke dirar wa Husainawa. Wa Husaini wa Maulana.
Tabbacin addini zai tabbata, shi yake sa ku harbi Husainawa.
Wa Husaini wa Maulana.
Idan ku ya
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Sani.
Yawa, daga wane gari kike?
Daga Katsina.
To malama, kamar mun ga kun fito cikin ranar nan kuna tafiya, mazan ku da matan ku da yaran ku, za mu so ki ma mutane bayani me ya fito da ku a wannan rana.
Malama, sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fito ne don juyayi ga abin da ya faru ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da fatan Allah ya tsine mu makiya gidan makiyan Imam Hussein. Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance su. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Imam kai min kiran ka kiranye Husaina, nima in shiga jirgin waliyai Husaina, in je Karbala Kufa in tasa daga turba giyar sanka na sha na yi Jakata Husaina, na kan tsarkake niyyar tafiyata Husaina, na kan jure dukkanin wahalarta.
Assalamu alaikum.
Zani huta ina filfila.
Da farko muna so mu ji sunan malama, sannan kuma muna so mu ji daga garin da kuka fito.
Sunana Fatima Abdullahi daga garin Malumfashi.
Ke masha Allahu. Muna so ki ɗan yi wa jama'a bayanin abin da ya fito da ku a yau.
To, a wannan rana dai mun fito ne tattaki domin kisan da aka yi wa jikan Imam, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Maulana Aba Abdullahi Hussein.
Masha Allahu. Sannan kuma na ganki da kaman kati na Isma, ma'ana kiwon lafiya kenan ko? Muna so ki ɗan yi mana takaitaccen bayani wace irin gudunmawa kuke ba wa'annan bayan Allah.
To, ita Isma ta danganci ɓangarori da yawa. Saboda mutane an riga an haɗa su, to 'yan Isma suna da buƙatar ya zamana suna a guri domin kula da wa'annan mutanen ta fannin idan wasu ba su da lafiya, ta gyara muhalli da duk abubuwan da za su iya kasancewa ko da a ce waƙi'a ta samu, to 'yan Isma su ma suna taka muhimmiyar rawa a gurin wannan tattaki na Ashura.
Mun gode ƙwarai. Allah ya sa a tashi lafiya.
Husaina je Karbala uba ita sadaka tuba biyar sanka na sha nai maye Husaina. Hadisi ma'asumai sun ruwaita Husaina sun ce turbar kana magance cuta.
Masha Allah, ga mu a cikin sahun muzahara na tattakin 40. Ko za mu so mu ji sunan malamai?
Sunana Batul Musa.
Masha Allah, Malama Batula, daga wani gari kuka taho har zuwa wannan tattaki?
Mun taso daga garin Malumfashi.
Masha Allah. To ya hanya, ga hanya ana ganin kuna ta tafiya ƙasa, kuma ba ku jin rana ko wani abu mai kama da haka ko gajiya?
Eh to, ba mu jin komai saboda muna koyi ne da waɗanda abin ya faru ta kansu.
To shikenan, ta janibin shi wannan tattakin an ga ƙa'ida dai idan mutum zai yi tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri kila zai hau mota ne. To amma ku kuma kuna takawa a ƙasa. Wane irin saƙo ne kuke so ku isar ma al'umma dangane da wannan taki da kuke yi a ƙasa?
Muna so mu isar wa al'ummar musulmi da cewar su ma ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka ta kasance da su. An ja su daga gari zuwa gari a kafafunsu babu takalma cikin zafin rana kuma ana bugun su. To shine muke son mu isar wa al'ummar musulmi da cewar su ma a haka suka yi, kuma mu ma insha Allahu haka za mu isar wa al'umma abin da ya faru da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Da farko muna son mu ji sunan malama, sannan kuma muna so mu ji daga garin da kuka fito.
Sunana dai Wasila Abubakar, kuma daga garin Katsina nake.
Masha Allah. Muna so da Allah a taƙaice ki ɗan yi wa al'umma bayanin abin da ya fito da ku a wannan rana.
To, mun fito tattaki ne na 40 akan kisan da aka yi ma Imam Husaini jikan manzon Allah dan Fatima Zahra.
To masha Allah, alhamdulillah. Kuma na ga kowa dai da baƙaƙen kayan shi, kuma ke ma na ga kin sa baƙaƙen kayan, amma kuma na ga kamar kin ɗora wata riga a kai. Ina so ki yi ma bayani mutane a ki yi ma al'umma bayani akan ita wannan rigar, wani alami ne take da shi. Kuna ba da kariya ne ko dai kuna wani aiki ne na daban?
To ita wannan riga alamin Harisawa ne, Harisawa 'yan traffic. Kaga wannan riga masu kula da hanya da abin ga da abkuwar haɗurra. Insha Allah.
Malama, muna godiya sosai.
Insha Allah, na gode.
Fatan za a koma gida lafiya, mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Farko da Allah muna so mu san sunan malama.
To sunana Fadimatu Basiru.
Za mu so ki ma mutane bayani me ya fito da ke a wannan rana.
To masha Allah, abin da ya fito da mu a cikin wannan rana ko in ce wannan yanayi shine mun fito ne domin tuna abin da aka yi ma jikan manzon Allah wato Imamu Husaini bayan an kashe shi a Karbala, aka jawo iyalansa da su Zainab, Sayyida Zainab, aka jawo su a cikin wannan rana wadda rana ta fi wannan, ga ba takalmi, ga aka ƙwace masu hijabbansu, aka yi masu ana tafiya ana bugun su ma. To mu kawai muna fitowa ne domin mu gwada mu nuna juyayenmu da takaicinmu da abin da aka yi wa iyalan gidan Annabi, amma ba za mu iya kwatanta abin da aka masu ba.
Yauwa, to kamar wane kira za ki ma al'umma, sauran al'umma musulmi akan wannan rana?
To ina kiran al'ummar musulmi akan cewa su ma wannan kamar in ce wajibin su ne, saboda iyalan gidan annabi ne aka taɓa, kuma annabin nan na al'umma ne baki ɗaya, iyalan gidan shi kuma namu ne baki ɗaya. Ina kiran su akan cewa su ma ya kamata su yi juyayi, su nuna rashin amincewansu ga wannan abu da aka yi wa Imamu Husaini alaihi salam.
Yawwa, to muna godiya, wassalamu.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina son in san sunan malama.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fatima Hassan daga Katsina.
Yauwa malama, na ga kun fito a wannan lokaci cikin rana ga zafi. Kun fito ne domin menene?
Mun fito ne domin nuna juyayinmu akan abin da aka yi wa ɗan ɗan Sayyida Zahra, jikan manzon Allah, wato Imam Husaini. A irin wannan ranar ce aka yi arba'in ɗin Imam Husaini, to an shahadantar da shi ne a Karbala. Bayan an shahadantar da shi ne sai aka taho da iyalan gidan shi. An taho da iyalan gidan shi har tsawon kwana 40. Babu takalmi a Sahara, ga yunwa, ga ƙishi, ana jan su ƙasa da niyyar cewa an samo ribatattun yaƙi. To shine muke kuka da juyayi akan abin da aka yi mai, muna taya su juyayi.
To malama, kuma na ga kin sanya wata riga, na san tana alamtawa ne akan wani abu, me wannan yake nufi?
Wannan rigar tana alamtawa ne akan hidimtawa addinin Allah. To ni na fito domin ina hidimtawa addinin Allah ne, kuma ina hidimtawa masu tafiya koyi da abin da aka yi wa Imam Husaini.
To muna godiya sosai da wannan dama da kika ba mu.
Daga wane gari kika fito?
Garin Dabai.
To muna son ki ɗan yi wa al'umma bayanin abin da ya fito da ke a taƙaice.
Abin da ya fito da ni shine na zo ne abin da aka yi wa sai Imam Husaini a Karbala, juyayin da ake, muna taya su juyayi.
Sannan wanda ya taka ya zo har kabarinka, dukkanin zunubai za su siyaye. Husaina,
Imam kai min kiran ka.
Husaina,
Imam shiga jirgin
Husaina,
Karbala kuka
Imam Jafaru Sadiq yayi hadisa, ya ce wanda ya taka da kafarsa, Husaina, akwai lada misalin kuduwarsa. In ka sami wasila, kamance da kasala, garin wanda kake so babu nisa. Husaina,
Imam kai min kiran ka kiranye.
Husaina,
Ima in shiga jirgi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, har yanzu dai muna ci gaba da ɗaukan maku rahoto wanda a yau ne ake gudanar da tattakin 40. Insha Allahu muna so za mu tambayi wasu ma'aikatan kiwon lafiya waɗanda ake kira da ISMA domin su ma mu ji irin gudunmawar da suke badawa a wannan rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko dai masu kallon mu da sauraron mu suna son su ji sunan malamin.
Sunana Yusuf Lawal, ana kira inkiya na da Yarda Allah. Ina zanne a cikin garin Katsina, nan gangaren Abbatuwa Randa Bawul Rahamawa. A nan nake zanne da shagona.
To masha Allah malam, to ku kamar gudunmawa kuma me kuke badawa a wannan ranar?
So alhamdulillahi, mu malamai ne na kiwon lafiya. Mun fito mu sadaukar da ilimin da Allah ya bamu wanda ya danganci ba da agajin gaggawa ga masu tafiya tattakin Imam Husaini, saboda al'amarin da ya shahi Imam Husaini na musulman duniya ne. Mun fito da magunguna namu wanda muka siya da kuɗinmu da iliminmu da basiranmu da fasahar da Allah ya bamu, mu ba da agaji domin mutane su samu ƙwarin gwiwa zuwa wannan tattaki.
To wane dalili ne sai kuka fito a cikin wannan rana haka?
Yau rana 40 ce, wadda ita wannan rana ta Yoma 40 yau ne kamar misali katama na bayan zaman makoki da muka yi baya. Yau ne hatta wa'anda suke ƙasashen kamar Iran da can Iraki, kabarin Imam Hussein alayhi salam, yau ne ake zuwa ziyara, wadda kuma idan muka yi ta da gau sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa.
Da fatan cewa duk wanda ya fito wannan wuri, Allah ya kai sa lafiya, ya maida su gida lafiya, albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma sannan jan hankali da nake so in yi ga 'yan uwana, wanda bai je Karbala ba, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko ya je, saboda yanzu nan mu koyi ma ne muke, ba ma ainihin tattakin muke ba. Tattaki za mu iya ba wasu labarin yadda ake tattaki. Mu da muka ziyarci Imam Husaini, za ka ɗauki tsawon tafiyar kwana 5 cikon na shidda ka isa a kabarin Imam Husaini. Kuma bayan haka, duk wani abu na ni'ima na duniya idan ka je a Karbala ba za ka taɓa sayan sa ba da kuɗinka ba har ka je ka dawo. Akwai ni'ima sosai. Al'amarin Imam Husaini ya riga ya ci duniya ne. Idan da mutum zai je ya ga irin yanayin yadda ake ma Imam Husaini hidima a can Karbala, wallahi zai san nan ba ma mu komi. Muna kwatanta koyi ne da shi wannan arba'in na Imam Hussein. Saboda ni a taron duniya da nake gani, ban taɓa ganin taro ba irin na ƙasar Karbala ba na wajen ziyarar Imam Hussein. Amma nan duk kwatantawa ne muke yi. Muna fatar Allah duk wanda bai je wannan wuri ba, Allah ba shi iko ya ziyarci Imam Husaini, ya je ya ƙara ganin abin al'ajabi.
Allah malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko masu kallon mu suna so su ji sunan malamin.
Sunana Siraja Madugu. Na fito daga yankin Katsina, ƙaramar hukumar Batsari, da'irar Batsari.
Masha Allah, Malam Sirajo Madugu, mun gan ku kamar wasu da shigar likitoci da kuma ba da magani, kamar aiki menene ku kuke gudanarwa ko kuma gudunmawarku a nan gurin?
To mu malaman kiwon lafiya ne, kuma mun fito ne mu sadaukar da ilimin da Allah ya ba mu na ɓangaren kiwon lafiya don shugaban halitta da iyalan gidansa kan wannan musiba da ta samu ta Ashura ta Karbala. Kuma yau mun fito ranar 40 ne, muna ba da gudunmuwa ga waɗanda suke tattakawa don su ƙara samun ƙarfin gwiwa na lafiya, insha Allah.
To malam, ita wannan fitowa ta shafi gaba ɗaya musulman duniya ne ko ku kaɗai 'yan shi'a wannan abu ya faru da shi ko kuma ya shafa?
A'a, abin da ya shafi gidan manzon Allah ya shafi manzon Allah, ya shafi duk musulmin duniya. Sai dai wanda ya ji ba haka ba, amma mu 'yan shi'a da waɗanda ba 'yan shi'a ba mun fito, muna fitowa ne mu jajanta wa manzon Allah, tunda manzon Allah sallam ya ce a ɗayan ku bai zama mai imani ba sai na kasance baƙin cikin shi da farin cikin shi da rayuwar shi da tunanin shi da san ran shi ya kasance nawu ya fi nashi. Wannan dalili ne ya sanya muke fitowa, kuma duk al'ummar musulmi masu son manzon Allah da iyalan gidansu suna jajantawa ga Imam Hussein alaihi salam da kuma Ahlul Bait alaihi salam.
To masha Allah, Malam Siraja Madugu, mun gode, Allah saka alkhairi.
Sunana Murtala Ibrahim Mai Kwandala daga Caranci. Kuma ita wannan fitowa ɗin muna yin ta ne saboda jajanta ma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kisan ɗaya daga cikin jikokin shi Imam Hussein alaihi salam da aka yi ƙasa da ƙarni ɗaya da wafatin wannan babban bawan Allah, wanda shine dalilin ceton wannan al'umma ɗin, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mashar shi rahama ne ga talikai baki ɗaya. Wannan shine dalilin fitowar mu.
To wai ita malam, wannan fitowa ya shafi 'yan shi'a ne kaɗai kamar yadda ake faɗa, ku 'yan shi'a, ku 'yan shi'a ne kaɗai, ko ya shafi musulmai ne na duniya gaba ɗaya?
Al'amarin Imam Hussein na 'yan adamtaka ne, ba shi'a kaɗai ba. Yanzu wuraren da ke da mabiya Ahlul suna cuɗanyi da mutane ne. Na san daidai da wannan tafiyar da take miƙatin Malumfashi, to yana iya yiwuwa, ba ma yana iya yiwuwa ba, sai ka samu akwai wasu waɗanda suke ma'abuta addinin Kirista ne, amma da su ake yi. Wasu wuraren da ke da masu addinin Yahudawa su ma za a samu, inda ke da Sabi'awa su ma ana samu. Ba a magana 'yan uwan mu Ahlus Sunna, wanda dama mu ma ɗin daga baya ne muka fahimci maza ba Ahlul Baiti. Ina son in ce na kowa ne shi wannan al'amarin. Duk wanda yake da wani tausayi a ran shi bayan an yi zalunci, wannan fitowa ɗin tashi ce.
To malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ko za ki yi wa mutane al'ummar duniya bayani akan wannan tattaki da kuke yi?
To insha Allahu dai wa'annan mutane da aka gani sun fito da babbaƙun kaya. Muna taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi juyayin kashe jikan shi da aka yi, wato Imam Husaini.
Ɗan Imam Aliyu, ɗan Fatimatu Zahra, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shine dalilin da yasa muka fito muna taya manzon Allah da iyalan gidansa juyayi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu haka masu kallo za su so su ga mutane suna ta wucewa a sahun muzahara, ko za ka iya gaya mana wannan abu me yake alamtawa?
Wannan muzaharar da ake yi ita ce muzaharar ranar 40. Ranar tunawa da kwana 40 da kisan da aka yi wa jikan manzo Allah da sauran ahalinsa da sahabbansa gabaki ɗaya a filin Karbala.
To wani sako za ka ba al'ummar duniya baki ɗaya domin mu yaɗa masu wannan?
To wannan dai kira ne ga jagoran mu Sayyid Zakzaki Hafizahullah, ya ba mu umarni da mu fito a ringa takawa ana nuna wa al'umma me abin da aka yi ma jikokin manzon Allah, sannan kuma aka fito ana yi. Sakon da nake ba mutane wa'anda su ba su shiga cikin wannan sahun ba shine su ma ɗin idan suka zo suna kallon irin wannan abun za su iya fahimtar me, tunda har tamsiliya ana yi. To ina ba da sako akan al'umma wanda ba su fahimci abun ba su je su ƙara dubawa, su karanci tarihi, su duba me aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai su yanke hukuncin da ya kamata.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ko za ka iya faɗa wa masu kallo sunanka?
Sunana Aliyu Hussein.
To na'am Malam Aliyu, menene ya fito da ku a daidai wannan lokaci?
Mun fito ne don nuna rashin amincewa da kisan gilla da aka yi ma iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Shin su wane ne suka yi kisan gilla ga iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
Yazidawa.
Alaikum, ya sunanka?
Mahadi Adam.
To Mahadi, me ya fito da kai a wannan lokaci?
Lokaci wa Hussein.
Na'am?
Wa Hussein.
Ka hito wa Hussein kenan? Kaman kenan ka hito juyayi da abin da aka yi ma Imam Hussein.
Eh.
To daga wane gari ka zo?
Daga Gandu.
Kano?
Eh.
To daga Kano har nan Katsina?
Akwai albishiri ya maziyarta Husaina, a kamilu ziyara an ruwaita Husaina, ana sajjala sunan mahalarta, ana baiwa masoya mabukata.
To masha Allah.
Ko mutuwa ko passport. Ko mutuwa ko passport. Ko mutuwa ko passport. Ko mutuwa ko passport.
Ko mutuwa ko passport. Ko mutuwa ko passport. Ko mutuwa ko passport. Ko mutuwa ko passport.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Da farko suna na Haidar S. Muhammad daga garin Malumfashi.
Na'am Malam Haidar, mun ji kuna ba da wani slogan kuna cewa ko passport ko mutuwa, shin wani passport ne kuke magana akai?
So muna magana ne akan passport ɗin jagoran mu Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky da mai ɗakin sa Malama Zinatu Ummu Shuhada kuma mahaifiya gare mu. Muke neman masa haƙƙin passport ɗinsu, shine muke cewa ko mutuwa ko passport.
Shin me ya faru da passport ɗin ne?
So wannan gwamnati da ta kauce, gwamnatin la'anatullahi alaihi Buhari da 'yan koren shi, bayan waƙi'an 2015 da ta faru, ya zama na sun riƙe ma jagoran mu passport, sun hana shi fita neman lafiya. Shine muke neman haƙƙin a bashi passport ɗin shi.
To yanzu wane kira kuke yi ga gwamnati kan wannan passport da suka riƙe?
So wannan kira muna yin shi ne a duk inda ka san wannan runduna ta Jan Shahid Ahmad, muna kira a bawa jagora passport ɗin shi. Idan ba su bashi passport ɗin shi ba, shirye muke komi ya faru. Idan da za su iya tunawa, akwai ranar Black Monday mun gwada musu ko mu suwaye. Akan jagora shirye muke komi ya faru da mu.
Imam gani a rauda yau na zo da mawa.
Kanka kai da masu turo ka za mu tare can a kiyama ba za mu yafe ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbasu ba za mu mance ba.
Imamu Husaini sun fazo fa inda yake sun tsaya suna zage shi.
Yau Ashura.
Imam Hussein ya dube su ga kishi makoshinsa ya gaji yana ta fanishi.
Ba za mu manta ba.
Hakan fa sun ka yaƙe shi, wasu na ta saran shi, duk jikinsa su kan mashi.
Yawma Ashura.
Husaini mun bi ka, yau muna makokin ka, ga mu nan muna tattaki, ba za mu daina ba.
Jaruman Ashura, Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas, ba za mu mance ba. Shamsuddin Fudiya dan uwa ga Zahraddin ko da yan biyu na Husaini. Yawma Ashura.
Babu Alhaji na Potiskum na bara an daga wanda duk ya yaƙi Husaini.
Ba za mu manta ba.
Muhammad Bala abuwa na yi shukuran da na zamto
min rijal Husaini. Yawma Ashura. Mai sadaukar tabbas ga yan mu'assasar Abbas, kasatan Hamadu komanda na Zakzaki Abba. Jaruman Ashura, Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas, ba za mu mance ba.
Wa maziyarta Husaina.
Imam kai ni kiranka kirange Nima in shiga jirgin waliyai
Husaina. Husaina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To da farko masu kallon mu za su so su ji sunan malamin.
Sunana Kamilu Lawal.
To na'am Malam Kamilu, duba ga cewa mun ga kuna tafiya kuna tsince-tsince, shine muke so mu ji shin me dalilin yin haka?
So dama mu da ke muna da tsari gaskiya. Biya za mu tara miliyoyin mutane, amma insha Allah za a tashi wani abu wani bai bace ba, sannan kuma ko leda ba za ka gani ba mun ɗauke. Saboda muna da team kala kala, wani suna kula da ɓangaren magani, wani suna kula da ɓangaren lafiya, wasu suna kula da ɓangaren wannan sanitation. Za mu tashi in ma muka je muka yi kamfen muka tashi, za ka ga mun cance komai, ba ganin ko tarki hakki rake ba.
To duba ga nan kaga kamar na ga daji ne dai, ba cikin gari ba ne ba ko a ce wani wuri na al'umma inda suke zama haka. To amma kuma duk da haka dai gashi kuna tsintsince ledojin, shin menene yasa haka?
Yawwa, to abin da yasa kaga ita shara sai tana da matsala. Kamar ce kamar suna cewa shara kamar abu in dai tana taruwa to za ta taru, wanda ya ganta bai jin daɗi. Yasa ake ganin ko a cikin daji ne muna ɗauke ta, wanda za mu share mu share, in za mu picking mu picking, mu kai ta mai disposal ɗinta.
To wannan shara a dalilin mutanen ku ainihin masu wannan tafiya ta tattaki da suke yi ne suka tara ta kuke tsintsincewa, ko a'a ko ba dalilin su ba kuna yi irin wannan ayyukan?
Duka da wadda muka zida da wadda muka tadda za mu ɗauki har duwatsu bakin titi, saboda za mu ɗauke saboda kar mutane su ciwo.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya taimaka.
Wa alaikum assalam.
Ina so in ji sunan malama, sannan kuma ina so in ji daga wani gari kika fito.
Sunana Kausar, na fito daga garin Katsina.
Masha Allahu. Ina so a taƙaice ki ma al'umma bayanin abin da ya fito da ku wannan rana.
Abin da muka hito yi shine mun hito yau abidi wannan tattakin Imam Hussein. Shi muka hito yi a yau.
Masha Allahu. To wannan tafiya da aka yi, an yi tafiya ta ɗan tsawon lokaci. Da aka tafi baki ji gajiya ba ko wani abu makamancin haka?
A'a, ban ji ba.
Babu wahala. To wane fata za ki yi ma sauran al'umma wanda suka zo?
Su ko dukansu kowa Allah maida shi gidan shi lafiya.
Masha Allahu, muna
أم المصائب وزينبا ومصيبتا بانا منش كربلاء.
أم المصائب وزينبا ومصيبتا بانا منش كربلاء.
أم المصائب وزينبا ومصيبتا بانا منش كربلاء.